Kallon mu, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sana Abubakar Adam Funtuwa, ina lalle marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Har yanzu a ɓangaren Gurmaɗa wanda nake tare da Autan na Aisha. Autan na Aisha, barka da kasancewa da kai.
Barka ka dai wallahi.
Ka buɗe baki mana, Autan na Aisha, ni matsalar da kake da.
Barka ka dai wallahi. Assalamu alaikum masoyanmu. Gurmaɗa maza da mata.
Masu kallon mu, Gurmaɗa kenan wanda Autan na Aisha na same shi ne sakamakon cece kucen yawan gudu da aka ce Autan na Aisha na yi. Autan na Aisha, kai ba karo na ɗaya ba an ce gudu kake yi. Ka daina tsayawa, sannan wannan hannun ya daɗe bai kai mutum ƙasa ba. Nuna ɗan kallo wannan hannun dan Allah. Ka nuna masu kallo shi mana.
Wallahi hannun ga kawai wurin ƙwarai abba ya samu ba. Har in na sani ina alfahari da wannan hannun. Na yarda da shi wannan hannun. In dai ina samu, wallahi ko uban wa na taɓa Allah da an tashi. Wallahi.
Amma an taɓa ma ƙorafin, ka taɓa jin ƙorafin gudu ko kuma baki na ko kake ji?
To ai ita gudu da dambe wayan dambe ne. Babu ɗan damben da ka cewa wai ɗaga ba zai iya gurgusa ba, ƙarya ne, babu ɗan damben nan. Wallahi babu shi.
Janyewa da kake wa duka shi ake gani a matsayin gudu?
Wai janye wanda nake ina yawan ɗauke kai, wai sun ce ina yawan bushiya kuma.
Eh, ni ba sama bushe ba.
To ai bushiya shi ka rikita ɗan dambe. Idan ɗan dambe na ya bushiya, to abokin damben ka duk daburcewa yake. Sun ce ina bushiya. To na rasa gane wani bushiya nake yi a dambe.
Amma me ita bushiyar garka? Shine ayyaya.
Loɗe wanda yake yi sai kana amfani da kari. Ɗan damben da ka amfani da yawan amfani da kari da ya yi saurin cin mai.
Ko fuska kake karewa? Dan na ga har yanzu fuskar ka ba ta fara sauyawa ba.
Gaskiya ba za ta canza ba ko har in bar dambe Allah ya yarda.
Me yasa?
Saboda dai a'a, duka na taɓa ta kawai dai muna tare da iyayenmu lafiya. In yau muka buga dambe muka samu 100,000, za mu raba su uku, mu ba tsohuwa biyu, mu ko mu ɗauki guda a samu nan cewa cewa.
Ana maganin cewa yanzu haka an daɗe ba kai mutum ƙasa ba. Wani kisa kai na ƙarshe? Kuma wani gida aka, wani kisa aka yi maka na ƙarshe?
Kisan da an kai, wani kisa an kai na ƙarshe. Gaskiya yanzu a game, gaskiya na kai wata 7 ina ganin ko 8 ban faɗi ba har yanzu.
Wata 7?
Har yanzu.
Kai, yaushe last kai kisa?
Eh?
Yaushe, wani lokaci ne na ƙarshe da kai kashe mutum?
Wani wata?
Wani yaushe ne, wane mutum na ƙarshe da ka buge?
A'a, to ai shekaran jiya na buge Shagon Babba.
Ana zargin Gurmaɗa ba kwa iya zama a Maraba, me dalili? Wanda sai a ranku ɗaya biyu ko ba kwa taruwa ku zauna a Maraba ku yaƙi, sai dai a jama'a sun cika gidan da kudawa, me yake faruwa?
Ka san kowa da ra'ayi ne gaskiya. Ai ni again idan na ce ba zan iya zama Maraba ba, kaga na ma Allah ƙarya. Babu inda aka fara sanna a duniya irin Maraba. Kaga ko duk gidan na je duniya dole in san in ce dole in faɗi Maraba akan Maraba ta min komi a rayuwa. Maraba ta min suturan jiki. Maraba ta sa na aje abin da har in mutu zan bar tarihi a dambe na. Na ci da ƴan uwa, na ba iyaye, na taimaka ma iyaye, na tallafa ma iyaye, amma a harkar dambe kuma a Maraba na yi wannan abu kuma a nan an ka sani.
Kisan waye yanzu a gaban Autan na Aisha wanda kake ganin cewa ko a Maraba ko ba a Maraba ba wannan kisan na ranka kuma kana so ka ɗauko fansan wannan kisa, waye ne?
Wallahi ni a dambe yanzu babu ɗan dambe da nake cewa wai dun ya buge ni wai in ji haushi. Babu shi.
Ka jawo shi ko kuma ka riƙe shi, wanne ne?
Wai in riƙe shi, tunda ko kayan ka buge ni sai na buge mai gidanka. Na ko kayan ka buge ni in dai muna yi muna yi gobe sai na rama. Tunda a hannun ma na hika gawan hannun. Na hika za a yi a fita a damben ma na hika shi. To ya za a yi ɗan dambe dun ya buge ni raina ya ɓaci? Na san kurba daɗe sai an haɗe ta.
Amma dai har yanzu a gidan nan akwai wanda san kana bi, suna bin ka, kana bin su kisa. Haka ne?
Eh, akwai wanda nake bi kisa, akwai waɗanda nake bi kisa, waɗanda ke bi na sun yi yawa ka sani.
Da wa kake bi kisa kai?
Eh, kaga ɗaya lantula buge ni.
Ba ka rama ba.
Kisa biyu ya min.
Ka buɗe baki.
Kisa biyu ya min.
Wai?
Ɗaya lantula ya min kisa biyu. Ilele ya min ɗaya. A wani duniya babu kisar ta taɓa na da duniya irin ta Ilele.
Me yasa?
Ban taɓa tunanin za mu yi dambe da mutum hannu ya kasa masa Ilele.
Duka.
Duka ce kawai, zaran duka ce duniya. Duka ce wallahi yasa kawai. Wallahi. Amma duk wanda ya ga ya buge ni wajen ja baya ne kawai.
Na tai can na samu wuri na ɗan darji na dafa. Amma wai hannu ya sauka, hannu ya sauka ma wai ka ce wai ka buge ni. Gaskiya. Abin amma ka binki ka yi bibiya a gani. Ba kalan faɗin.
Bahago Ramadan ba.
Ai bai taɓa buge ni ba.
Bahago wata mama ba.
Kisa biyu nan mai.
Kisa nawa ya maka?
Ko guda bai ba. Na buge ya Katsina damben 80,000. Na buge ya Alaba damben 100,000. Na zo nan Maraba damben kasuwa. Mun taho mun yi gum na cin mai. Ya ruga da gudu. Muna zowa ashe some yake. Na to bugu na haka sai ya zo ya rungume, sai rungume jiki gaba ɗaya. Muka faɗi tare.
Wani ɗan dambe ne ko ba ɓangaren ka yake ba autan Aisha kake ganin cewa kana mamakin yanda ka raina damben shi amma kuma yana kisa? Waye shi?
Wani ɓangare.
Ko ma wani ɓangare ne a zaman da kake iya ina kake gani a tsarin dambe, kai dai damben shi na baka mamaki. Baka taɓa tunanin, baka tunanin zai zama haka, amma kuma sai gashi yana kisa. Misali kila ka raina damben shi amma kuma gashi yana samun nasara a dambe, waye?
Kai. Ni dai a Gurmaɗa ban san shi ba. Kuma a Jamus ko na ce ma haka kaga na yi Allah, na yi fariya, na yi ƙarya.
Eh, amma ko wanda zaka cewa kila kana ganin kada wasu na ganin cewa hannunka bai kamata a ce kashe mutum ba, saboda ana ganin kawai da ƙarfi kake zuwa ba. Kai ma akwai wanda kake gani, wanda kake gani eh.
Akwai lokacin shagon babba ya zo nan. Nan muna arewa ta muna mu Gurmaɗa nan. Ya ce ai wannan Gurmaɗa duk yaya banza ce kaza da kaza. Duk kawai sharar banza ce. Na ce wallahi wannan ba shagon babba. In dai ana yi ana yi gobe wallahi sai ya naɗe kayan ya wuce Kano. Wallahi kuma haka an ka yi. Sai da ya kai ko an haɗo mu wallahi bai iya bai in ma wahalata. Ni kala irin damben shagon babba. Dambe nawa mun kai na san bai ci nasara gare ni. In dai ya wai kan ba da mu.
Ta hada ne.
Da dai haɗa ne. Ko da wa yanzu ta haɗa.
Kana burin nama waɗannan kisa kashen da aka yi maka baka bar dambe?
In Allah yana da burin in rama dambe na.
Wai ka nema cikin su wanda kake bi ya ki ba da damben?
A'a, ko lokacin da ana mi yawan kisa so na, ko lokacin da Alhassan ya buge ni lokacin. Lokacin ina da rauni da ƙafa, ƙafan nan ƙafan gana wuya goce. Na bi ɗan magani, na bi ɗan magani ban samu magani, sai da baya Allah ya taimaka na samu magani, kuma Allah ya taimaka ni kuma na warke na samu lafiya normal. Bakin samun lafiyar nan in Allah da duk uban na taɓa an tashi. A duk lokacin ina cikin raunin ciwon ƙafan nan, duk lokacin ina cikin raunin nan ina shakkun dambe. Gaskiya duk lokacin nake shakku ban da ƙafa. Ƙafa na riga goce.
Amma yanzu kana ganin cewa ka shirya?
Yanzu a'a. Yanzu ai ko da gudu na sheko ina ɗauke ka wallahi.
Kana ɗauke shi dai, ni kam ya haɗin da kai.
Akwai ƙarfi, akwai komi, akwai lafiya.
Masu kallo, za mu tsaya a nan. Autan Aisha ma ce zai fara zuwa waje. Ka ce za ka fara zuwa waje training. Da gaskiya za ka shi zuwa ko?
Wallahi zan ji. Ai ina lamban ka zan kama zuwa training.
Autan Aisha ce zai fara zuwa training. An sa da gaske yake kafin ya fara zuwa biye sha baƙar wahala ya ce ba zai zo ba kuma.
Wallahi wallahi in ma kwana kace zan kai tun zan kama bacci can.
Masu kallo, muna godiya da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Autan Aisha ya ce ya dawo ne wajen rama duk kasoshin da aka yi mishi. Akwai Ilele, akwai ɗan yalan tula, waɗannan su na fara riƙewa, wato kudu da kuma arewa. Da fatan ba kunya zai ba mu ba. Abin da shi suna Abubakar Adam Funtuwa, a cigaba da subscribing tashar AA Funtuwa TV.
AA Funtuwa.
Na baku lafiya, bisalam.